برواية هشام عن ابن عامر.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار.
Sunana Khamis Abubakar, an haife ni a garin Ƙauren Wali. Ƙauren Wali gari ne wanda yake yana ƙarƙashin Kudan Local Government a nan jihar Kaduna State. Na fara karatu a wurin kakana, shine wanda ya haifi mahaifina. Ya ɗauke ni ya kai ni a wurin wani malami aka ce ma Malam Abubakar, duka a nan garin Ƙauren Wali. Na haddace hizu 5 na farko, to daga nan kuma na ci gaba da karatun sauka. Da na ci gaba da karatun sauka, na yi hizib 22 da rabi. To a nan wurinsa na tsaya, shikenan. Sai daga baya kuma aka kai ni can Gusau makaranta. Garin Gusau a can ne na yi saukan fari. Bayan na yi saukan fari, sai kuma na zo na yi sauka na biyu na harda kenan, na haddace Ƙur'ani mai girma. Babban malaminmu a Sheikh Sadiq Siddiq, dama a tsarin na nan Zawiya Gusau ba za ka fara haɗuwa da shi ba ma a lokacin sai ka haddace Ƙur'ani gaba ɗaya. To da muka haddace Ƙur'ani a nan wurinsa ne muka zo muka fara koyon karatun tajwidi da yanayin da za a karanta shi Ƙur'anin kansa. Alhamdulillah, mun fafata musabaka sosai. Ni dai na fara musabaka ne da hizib 60. Hizib 60 na fara a shine a 2007, shekarar da aka musabaka ta ƙasa a nan Kaduna. Na zo na uku a state. Aka zo da shekara ya sake zagayowa, a nan ma na sake yi, na zo na uku a hizib 60 kenan. Ana nan kuma da shekara ta sake zagayowa, nan ma na sake shiga hizib 60, na sake zuwa na uku. To daga nan shi kenan sai na yi ban kwana da hizib 60, sai na samu admission a wata makaranta a can Accra, Ghana, Kulliyatul Qur'an wa Ulumi. To na tafi can ne shekara 2. To a wannan matakin ne shi ma dai muna ta bugawa dai. Na buga na zo na uku, na sake yi na zo na biyu, na sake yi na zo na uku, na sake yi na zo na huɗu, sannan na sake yi kuma na zo na biyu. To daga wannan zuwa na biyun da na yi shine na ƙarshe gaba ɗaya a musharaka na musabaka. Sai dai daga baya kuma da aka zo da far'il qira'at, to akwai wata musabaka da aka yi a wannan shekara a gab da azumi ta Al-Hudhaifi Foundation.
اقرأ من قوله تعالى: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
A nan na yi musharaka a hizib 60 da qira'at al-ashr al-kubra al-mutawatira min tariqi tayyibatin nashr. A haddan Qur'ani gaba ɗaya da ruwayoyin shi guda 20. Allah bani nasara na zo gwarzon shekara a wannan musabaka ta Al-Hudhaifi Foundation. Shi makharij huruf wadih ne, amma abin da aka fi kula da shi shine sifatul huruf Da kuma waqf wal ibtida, wanda yake kamar yadda Ibn Jazari yake faɗa a littafin shi na Jazariya, ya ce wa ba'da tajwidika lil hurufi la budda min ma'rifati al wuqufi wal ibtida. Ita hadda Shatibiya na bi wani tsari ne wanda kullum ina haddace baiti biyar biyar, saboda lokacin babu nauyi sosai a gaban, tunda lokacin duk ɗalibai muke kafin su malamanmu su ayyana mu matsayin malamai. Muna yin baiti biyar biyar a ran Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Alhamis da Juma'a kuma muna yin muraja'a na sauran abiyat da muka haddace a wannan satin. To a haka a haka ne muka haddace Shatibiya. Ita kuma Dora mun yi ta baiti biyu biyu ne, shi ma kullum kwana 5, a Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, baiti biyu muka yi na Dora. Amma ita Taibatun Nashr yanzu sai kasance akwai nauyin ɗalibai da kuma nauyi dai haka. To ita gaskiya ban da wasu lokuta, kawai in na samu dama wani lokacin zan iya yin baiti biyar ko fiye ma da haka. Wata ranar kuma bai wuce kai baiti ɗaya ba zuwa baiti biyu. To ita dai a haka a haka dai Allah ya taimake mu dai muka kammala haddanta. Ita Shatibiya dai tana da baiti 1173, kamar yadda ke a Imam Shatibi yake cewa wa abiyatuha alfun tazidu thalathatun wa ma'a mi'atin sab'ina zuhran wa kummala. Tana da baiti 1173. Sai ita kuma Dora tana da baiti 221, shine na Dora. Sai ita kuma Taibatun Nashr tana da baiti 1015. Su ne adadin abiyat ɗin. Kowa da yanayin shi, kuma kowa da yanayin lissafin shi. A wani misali za a ga ya ce Warshu ta fi wahala saboda wurin kula da wasu hukunce-hukunce. Wani kuma ya ce maka Khalaf an Hamza ta fi wahala, ita ma lura da wasu abubuwa. Wani kuma ya ce maka Susi an Abi Amr ta fi wahala. Ni dai a cikinsu Warshu da yake da ita na haddace Ƙur'ani, da ita na fara sani a kafin sauran ƙira'at. To ni Warshu ban ɗauke ta mai wahala ba, tunda ko menene abin da ka fara da shi duk wahalarsa ba ka ganin wahalarsa. Ni dai wacce ta fi bani wahala ita ce Khalaf an Hamza. Yawa, ita ne ta fi bani wahala, kuma alhamdulillah sai daga baya sai da na ɗaukan mata mataki tukunna, sannan dai aka samu daidaito dai. Mafi yawanci wasu maganganu da wasu 'yan uwa abokan karatu suka gaya mana, saboda kasancewar mu mutanen karkara ne, mutanen ƙauye ne, to sai muka zo cikin gari wurin karatu. To har Allah ya kawo mu wannan matsayin da sauransu, ana ganin cewa ai kai ba ƙauye ne, baka waye ba, kuma bai kamata, misali kuma suna tuhuman Allah yana yin baiwa ga wanda ya so lokacin da ya so. To suna ganin kamar cewa kamar kai baka cancanci wannan baiwan da Allah ya maka ba, su kamar wanda suke su ne a gari su ya fi kamata a yi. To wannan shine abin da ya fi baƙanta min rai. Gani a fagen karatun Ƙur'ani, misali ga ana musaffa ko kuma ana musabaka, to ko kuma in ganni gaban malamina shine Sheikh Sadiq Siddiq ina karanta Alƙur'ani yana mun gyara harufa. To wannan yana daga cikin abubuwan da yake ƙara faranta min rai sosai. Kuma a ranar sai duk ranar da na je na haɗu da malamina na karatu a gabansa ya mun gyare-gyare, to sai in ji ranar ban da wani farin ciki da ya wuce wannan. Malamina Sheikh Sadiq Siddiq, saboda ya kasance mutum ni a rayuwata gaba ɗaya ban taɓa zama da mutumin da yake ba na son a rabu da shi ba, sai dai dole in ba shi ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى.
إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.